Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Shi dai Safwan yana jin gulmarsa da daren take yi, a ransa faɗi yake, "Ki gode wa Allah da ba ke ce kika riƙe min mata haka ba." Kallon Safna momi ta yi tare da faɗin, "Ki tafi kicin ki haɗa masa dinner." "To momi," Safna ta faɗa tana nufar kicin, don dama tana so ta ji fushin me yake yi da ita. Ko ta fito kicin ɗin, daga momi sai Basma suka rage a falon, don haka cikin nutsuwa ta haura sama da tire a hannunta wanda ta jera komai a ciki. Tana zuwa ta tura ƙofar ta shiga da sallamarta. Kwance yake saman gado, yayi matashi da damtsan hannuwansa, yana kallon silin ɗin ɗakin wanda yake na POP ne, sai wasu globe masu haske da ke ta canja kaloli a ciki tamkar ana canja su ne. Jin sallamarta ya saka shi kallon ƙofar. Ido ya zuba mata ganin yadda ta yi kyau tamkar dai ba Safnarsa ba, har wata 'yar ƙiba ya ga ta ƙara yi, sai juya mazaune take yi tamkar da gayya. Aje tire ɗin ta yi a saman wani ƙaramin center table na zallar glass, sannan ta nufi gurinsa. Sosai kamshinta da kwalliyarta ta so tafiya da fushinsa. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "My sweet, ko dai na yi laifi ne ban sani ba kake fushi da ni?" "Au, tambaya ta ma kike yi?" ya faɗa yana kallonta. "I'm sorry my sweet, please," ta faɗa idan tana cikowa da hawaye. Dan ita dai bata ga wani laifi da ta yi ba, to amma tun da shi ɗin mijinta ne dole ta bashi haƙuri. Jin yayi shiru bai ce komai ba yasa ta durƙusa bakin gadon tana shirin sake magana, ya miƙo mata hannunsa alamar ta zo gare shi, domin kuwa san baya iya jure ganin zubar hawayenta. Dama kawai yayi haka ne saboda jin haushin taƙibin sa su tafi tare. Da sauri ta miƙa masa hannunta, janyo ta jikinsa yayi tare da yi mata masauki a saman faffaɗan ƙirjinsa. Ƙure ta da idanu yayi, a hankali ta rintse kyawawan idanuwanta. Yace, "Dole ki rintse ido mana, kin bar ni cikin tunaninki, amma ke gashi nan ko a jikinki sai ma ƙibarki da kike narkawa." Kamar za ta sanya kuka ta fara dare-dare a jikinsa. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ni kake cewa na narka ƙiba ko?" Dariya ce ta kubuce masa, cikin dariyar yake faɗin, "Sorry baby na, wasa nake miki." Dariya ita ma ta kyalkace da shi, nan suka kama dariyarsu cikin nishaɗi da ƙaunar juna. Momi da ta biyo bayan Safwan don kawo masa girkin da yare ta aiko masa, jin dariyarsu ya sa ta juya ta koma da wani irin farin ciki fal a ranta. Sosai take maimaita alhamdulillah a zuciyarta tare da raya insha Allah yau zan mayar maka da matarka tun kafin ka yi min irin na dada. Bayan shekaru 10, Safna ce zaune a tsakiyar falonta tana danne-danne a kwamfuta. Daga gani dai wani abin take yi a ciki. Sai wasu kyawawan yara maza guda uku da ke gewaye da ‘yar wata kyakkyawar yarinya suna mata wasa. Ita kuwa sai wangale baki take yi tana dariya. Kallon ɗaya yaron Safna ta yi tare da faɗin, "Shahid, maza ka kira min Anti Farha." "Okay," yaron ya ce tare da haurawa sama. Da sallamar sa ya tura ƙofar. Tana zaune tsakiyar gadonta tana buga game a laptop. Dan ɗago kai ta yi tare da watsa ma yaron harara ta ce, "Ka koma ka sake sallama dan ban ji wannan da kai ba. Kina fama da game, ta yaya zaki ji sallama ta?" Yaron ya faɗa yana kallanta. "Okay, zaka yi min rashin kunya ne?" Ta faɗa tana shirin durowa saman gadon. Ganin tana ƙoƙarin saukowa ne ya saka shi zurawa da gudu tare da faɗin, "Momi tana kiranki, ni dai na faɗa miki." Babu yanda ta iya, dole ta nufi falon, a ranta tana raya. Ita fa babu inda za ta je gurin ƙazaman mutane. Tun daga nesa Safna ta ƙure yarinyar da ido. Ita sam ta rasa ina Farha ta ɗauko mugun hali na masifa da ƙyamar mutane. Dan yau dadinta ya ce za a je gidan marayu, kowa ya shirya. Shikenan fa ta fara baƙin rai. Shine fa ta shige ɗakinta. Ita duk zatanta ma tana shiryawa ne. Sosai tsoro kan kama zuciyarta idan tana tuna duka-duka Farha tana da shekaru 10 ne, amma take nuna wannan izza da takama da nuna san bata son mutane, ko tsoron su take ji, ko duk tsabar rainin wayo ne oho. Cikin ladabi ta durƙusa kusa da Safna tana faɗin, "Gani momi," ba tare ta sake kallon ta ba ta ce, "Na baki minti 2 ki shirya ki fito mu tafi. Dadin ki na compound yayi baki ne da yanzu za mu tafi." "Wato ma dan kin raina mutane shine kika tafi kika yi zaman ki ba tare da kin shirya ba ko? Wallahi idan kika bari na damƙe ki Farha, jikinki ne zai gaya miki." Babu yanda Farha ta iya, dole ta je ta shirya dan ta san halin momin tasu, san ba ta yi mata da daɗi, dukanta take yi, san ba ta ɗaukar wargi, shi yasa take son zama a gidan kakarsu wato momi. Ita san ba ta takura mata, dukkan abin da take so shi za ta yi. Kawai ta fito, Safwan ya dawo daga gurin bakin nasa. Ganin yar tasa ne yasa ya fasa shirin tambayar Safna ita da yake shirin yi dan ya san halinta. Nan suka fito falon gaba ɗaya.
Safwan ke ɗauke da 'yar bebin su mai suna Yusra, sai Shahid da Sultan, waɗanda su ɗin 'yan biyu ne, sai kuma Alamin. Haka suka shige cikin wata katuwar mota da kansa yake driving ɗinsu. Yara suna baya, su kuma suna gaba, sai Yusra da ke hannun mominta. Tunda suka shiga gidan marayu kowa ya fito amma ban da Farha, sai da Safna ta zare mata idanu sannan ta fito, sai share hawaye take. Hannunta Dr. Safwan ya kama suka nufi gurin yaran da ita. Gaba ɗaya ma'aikatan gidan suna ganin su suka nufo su, sai murna suke yi don sun san mai ba su ya iso. Farha kuwa gefe ta koma tana kallon yadda daɗin nata ke ta faman rungumar yaran, sai farin ciki suke yi. Ganin yadda 'yar tasa ta kasa sakin jiki da yaran gurin, sai Safwan bai ji daɗi ba, wannan yasa ya kamo hannunta ya fara yi mata bayanin rashin gata da kuma kaddara ita ce ta kawo wasu da yawa da ke wannan guri. Sannan ke ma baki wuce wannan matsayin ba, saboda dukkan al'amari na Allah ne. Shi ke juya komai a yanda ya so, saboda haka ki daina baby na, babu kyau wulaƙanta mutane, kin ji ko? Duk da na san ko halin waye kika ɗauko, to babu kyau. Ita ma yanzu kin ga ta daina, kowa nata ne. Nan take jikin Farha yayi sanyi, sai kuka take yi, musamman da dadinta yake faɗa mata wasu daga cikinsu ba san iyayensu ba. Zo mu je, kar ki ji kyamar su, kin ji? Ki ja su a jikinki, Allah zai baki lada, kin ji? Gyaɗa kai yarinyar ta yi. Nan suka ƙarasa gurin. Da masu Safna suna tsakiyar su, sai ƙoƙarin saka yaran farin ciki take, waɗanda ba su fi shekara 6 ba. Ai kuwa Farha ta ba iyayenta mamaki, domin kuwa sosai ta saki jiki da yaran nan, sai wasa take yi tare da su. Su kansu sun yi mamaki don suna kula da ita, san ba ta shiga sabgar su, amma yau ga ta a cikin su suna wasa tare. Sosai Safna ta yi farin ciki da ganin hakan. Hannun mijinta ta kama tare da kai bakinta kusa da kunnenta ta ce, "My sweetheart, ya haka? Ko dai ta ji kana shirin dukanta ne?" "A'a baby, ai duka baya bi miki yaron ki yanda kike so, sai dai ma yayi ta ƙara fanɗara miki shi, amma nasiha mai ratsa jiki takan sa duk jikinsa yayi sanyi, don haka ki riƙe wannan, kin ji baby na?" Gyaɗa kai ta yi alamar ta riƙe insha Allah. Bayan fitowarsu gidan marayu ne ya juyo ya kalli yaran, ganin Shahid duk yayi laushi yasa ya ce, "Are you hungry?" "Yes, daddy," suka faɗa a tare. Nan ya nufi wani ƙarerar restaurant da su. Sai da kowa ya faɗi abin da yake so sannan aka kawo masa. Nan suka ci suka ƙoshi, sannan ya yi musu oda har na dare. Nan ya ce yau bebinsa ta huta kawai ita da 'yan aikinta. Da dare suna zaune saman kujerun dining table, kallo ɗaya za ka yi musu su burge ka. Sun ci kwalliya tamkar waɗanda za su je gidan biki. Safwan da yaransa maza sun yi ankon wata shadda gizna, ta sha aiki, an yi mata ɗinkin zamani. Sai Safna ita da yaranta sun sha wata tsadaddiyar atamfa, riga da skirt dukkaninsu, har da Yusra wacce zama kaɗai ta iya. Sai baza ƙamshi suke yi, dama haka suke kusan duk kayansu anko ne, ko da kuwa ƙananan kaya ne. Safwan ne ya ci ko cokali da abincin da ke gabansa ya nufi bakin Safna da shi, buɗe bakin ta ya zuba mata, ta lumshe kyawawan idanuwanta tare taunawa tana murmushi. Farha ce ta kalli daɗin su tare ɗan turo laɓanta ta ce, "Daddy, mu ma ka ba mu a baki. Kullum mommy kake bawa abinci a baki banda mu ko Shahid?" Ta faɗa tana kallon Shahid. Gyaɗa kai yaron yayi da murmushi a fuskarsa. Harara Safna ta watsa musu tana faɗin, "Lallai ma yaran nan kishi kuke ko?" Dariya Safwan yayi ganin yadda take maganar har da ɗaure fuska tamkar za ta sanya kuka. Yace, "Gaskiya ya kamata na baku a baki kuma." Nan ya fara ɗiba yana ba su, sai dariya suke yi suna jin daɗi. Safna kuwa ganin yadda wai ita suke wa dariya har da yi mata gwalo, sai abin ya bata dariya ita ma. Nan ta share su ta ci gaba da cin abincinta. Cikin farin ciki suka kammala cin abincinsu kafin nan suka dawo falo suna kallo. Da misalin ƙarfe 10 na dare Dr. Safwan ya kashe kayan kallon ganin wasu daga cikin yaran duk sun yi bacci, musamman Farha, don ita Allah ya yi mata saurin bacci. Ɗaukan su yayi ya kai kowa bedroom ɗinsa tare da yi musu addu'ar bacci. Baby Yusra ma ɗakin ta ya kai ta, kasancewar koda ta farka suna ji. Bayan ya gama kai su ne ya dawo falo, ganin bai ga Safna a falon ba ya saka shi sake komawa sama. A bedroom ɗinta ya ji motsinta, don haka ya nufi bedroom ɗin nata. Ganin har ta canja kaya zuwa na bacci tana kwance a saman gado sai game ɗinta take yi ne ya saka shi murmusawa tare da faɗin, "Shine yau kika bar ni da aiki ne kaɗai ko?" Yar dariya ta yi tare da faɗin, "Sorry my sweet, zaki min bayani ai," ya faɗa yana nufar banɗaki. Bayan ya fito ɗaure da towel ya nufi madubi ya ce, "Baby, zo ki shafa min mayukan nan please." Aje wayar ta yi ta sako saman gadon tare nufar bakin madubin. Tana fara shafa masa a baya ta ji ya janyo hannuwanta ta kwanto masa a baya. "Ban gama shafa maka ba fa." "Ni a guna kin gama dan na kula har da gayya kike shafa min." "Kai my sweet, wace gayya kuma?" "Au, baki ma sani ba, to mu je na nuna miki kowace kalar gayya kike min." Ji ta ya ɗauke ta cak, kallonsa ta yi ta ce, "My sweet, ni fa ina jin tsoro. Ka ji fada da ta ce duk yanda aka yi kana yawan takura min, shi yasa nake samun ciki da wuri. Gaskiya bana so na yi wa Yusra irin na sauran 'yan uwanta." Cikin kasalalliyar murya ya ce, Ke idan kika biye ma wannan tsohuwar, wallahi wuta za ta kai ki ta baro. A zamanin marigayi Sheikh Imam sai kin ga yadda take masa biyayya. Amma ke gashi tana so ta kai ki wuta. Wata ajiyar zuciya ta sauke jin yadda ya kai ƙarshen zancen nasa. Dan a cewarsa sai yayi da gaske, dan ya kula gaba ɗaya Dada ta gama hure matarsa kunne. Safna dai babu yadda ta iya, dole ta haƙura ta biye masa. Sosai Safwan yake yaba baiwar da Allah ya wa matar tasa. A duk lokacin da ya kasance da ita, ji yake tana koma masa tamkar wata sabuwar amarya. Wanda hakan sosai yake sanya shi farin ciki tare da godiya gurin mahaliccinsa da ya azarta shi da samun mace ɗaya tamkar da dubu a cikin mata. Washe gari ko da ya dawo daga masallaci, a kicin ya ji motsin su, jin surutun Farha ya saka shi murmusawa tare da nufar kicin ɗin, a ransa yana faɗan gaba ɗaya yarinyar nan surutun Fawaz ta ɗauko. Ko da ya shigo suna aikin girki ita da Farha sai masu aikinta. Farha dai ba komai take ba sai uban surutu. Da sauri masu aiki suka fara gaishe shi. Bayan ya amsa ne ya ji saukar muryar Farha a kunnensa. "Daddy, sannu da dawowa." "Yauwa momina," ya faɗa idansa na kan Safna. Jiyowa ta yi tare da faɗin, "Sannu da zuwa sweetheart. Barkan ki dai baby na, zo ki ji." Makale ka faɗa ta yi alamar a'a, nuna kansa yayi alamar shi ko, girgiza kai ta yi alamar a'a ba shi ba, da hannu yayi mata alamar to ta zo. Kusa da shi ta matso, bakinta ta kai kusa da kunnensa ta ce, "My sweetheart, zo ka taya ni mu ƙarasa aiki please." "Ni ɗin?" ya faɗa yana nuna kansa. Gyaɗa kai ta yi tare da janyo hannunsa suka ƙarasa shigowa kicin ɗin. Nan ta ba masu aikin ta umarni su tafi su huta, ta sallame su. Ai kuwa dai yau yariman ƙwallo kuma Dr. Safwan an ba shi yankan albasa sai share hawaye yake yi, ita kuwa sai ɓoye dariyarta take yi. Safwan dai ganin kamar ya ma daina gani yasa ya kalle ta, ai kuwa nan ya kama ta tana masa dariya. Ajiye wukar yayi tare da faɗin, "Wallahi na kama ki ko, dama dan mugunta kika bani wannan aikin." Dariya Safna ta kyalkyace da ita ganin sai faman matsar ido yake. Kallanta ya tsaya yi ganin yadda dariyar ta yi mata kyau, a hankali ya tako kusa da ita, ita kuwa duk zatanta kama ta zai yi. Wannan yasa ta fita kicin ɗin da ɗan gudunta, ai kuwa shi ma ya bi bayanta da gudu. Nan suka fara zagaye falon, su Farha sai dariya suke musu. Sai da ya ga dama sannan ya damƙe ta, wanda a nan ne ta gano dama ya ƙyale ta ne ta gama guje-gujenta. Bayan sun kammala komai ne suka yi shirin bal dukkaninsu da kayan ƙwallonsu a jikinsu. Safna da Farha riga mai dogon hannu da dogon wando, har Yusra ita ma nata dogon wando ne. Duk da ba iya buga bal ɗin za ta yi ba, sai daɗin su da Shahid da Sultan sai Alamin, wanda dukkaninsu guntun wando ne a jikinsu, sai riga mai guntun hannu. Kayan suna ɗauke da hoton daɗin nasu, yayi kyau sosai. Filin ƙwallo suka nufa, nan suka fara buga ƙwallon kamar yadda suka saba. Safna dai a take ta ji ta gaji, nan ta fita ta samu guri ta zauna ta bar tare da yaransu. Sai da lokacin tashi yayi kafin nan suka dawo gida. Nan suka jero gwanin ban sha'awa suka nufi falon gidan. Farha ce ta kalli daɗin su ta ce, "Daddy, gobe ka kai mu gidan Uncle Haris da Uncle Hisham, za mu ga Baby Sultana da Baby Nadra." "Okay, kar ku damu, har gidan momi na zan kai ku da gidan Anti Basma da Anti Zaituna." "Yauwa Daddy, za mu ga har Baby Jannat ko?" Shahid ya faɗa yana kallon daɗinsa, yana nufin diyar Basma. Murmushi Dr. Safwan ya yi tare da faɗin, "Yes my boy, sannan ranar Friday zan kai ku Mina ku gaida mami." Ainan su Farha suka ɗauki ihun murna don sosai suke son zuwa Mina saboda mami tana ji da su. Duk da ita da Farha san ba sa wani jituwa saboda mugun halinta na rashin son mutane ko kuma kyamar su. Amma dai Farha tana son ta sosai saboda dukkan abin da suke so in dai tana da shi sai ta ba su, idan kuma babu sai ta nemo musu. Sosai take tarairayar su idan suka je, wannan yasa suke murna idan za su je Mina. Suka ce, "Mun gode Daddy," suka faɗa a tare cikin farin ciki da murna. Ganin hankalin yaran ya ɗauki gurin kallon TV da suke yi ne yasa Safwan ya kai bakinsa kusa na Safna ya ce, "Baby, mu je mu yi namu kallon a ɗaki kin ji?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ba wani nan, ai wannan ma kallo ne." "A'a baby, kin fi son na Tom and Jerry fa." Dariya ce ta ƙwace mata ganin wai ita zai yi wa wayo, don haka da sauri ta tashi ta nufi kicin da nufin ta haɗo wa Baby Yusra Cerelac. Murmushi ya yi a ransa yana faɗin, "Za ki yi bayani ne." Da dare tana kwance saman faffaɗan ƙirjinsa suna kallon TV wanda ke ɗakinsa. Ba wani kallon kirki ba ne face Tom and Jerry ɗin, domin kuwa mutanenta ne sosai rigimar su ke bata mamaki da dariya. Ai kuwa sai dariyar take yi, musamman yadda gaba ɗaya Tom ya hana Jerry zaman lafiya duk da bakar wahalar da yake sha kuwa. Shi ma dai murmushi yake a ransa yana raya yanzu wannan sharman ne ke saka ta tikar dariya haka. A hankali ya fara jin saukar numfashin ta a kirjinsa alamar ta yi bacci. Kallon kyakkyawar fuskar ta yayi tare da murmusawa, a hankali ya kwantar da ita gefensa tamkar wata jaririyar da ba a so ta farka. Sauka yayi saman gadon ya kashe komai.
Komai kafin nan ya haye saman gadon tare rungume ta tsamtsam a jikinsa, sannan ya ja musu abin rufa. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken A Sanadin Mijina, wanda Hanifa Shamaki ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, kuma za ku yi amfani da darussan da ke ciki, alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, kusakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin na gaba. Wassalamu alaikum.
Kowa ya taɓa ki.